Masu sauraro, barkamu da haka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa shugabannin mulkin sojan jamhuriyar Nijar sun buƙaci sake yin waiwaye kan duk wata yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta kulla da ƙasashen da suka jibge dakarunsu a Nijar, duk da wasu 'yan ƙasar na da ra'ayin cewa akwai alfanu a zaman sojojin Nijar ɗin.
Na Jamus ai ga su can suna horar da sojin, wurin horon a ƙasar Tawa ne, kuma suna da niyyar ma za su gina makaranta babba ta horon soji. In ka ɗauki sojojin Amerika da suke zama a yankin Agadas, akwai kuɗaɗe da suke bada na wurin wannan inda suke zama, kamar haya ce suka ɗauka suke zama a wannan wurin don riƙa kare maradunsu na yankin kafan Afirka.
Za a ji ƙarin bayani. A Najeriya kuwa, ƙalubalen tsaro ne ke ci gaba da zamewa gwamnatin ƙasar barazana sakamakon kai hare-haren ta'addanci babu kakkautawa kan wasu daga cikin al'ummar ƙasar. Amma kafin nan, ga Muttaka Hiwa ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
'Yan sanda sun afkawa magoya bayan 'yan siyasa a Congo a daidai lokacin da ake dakon sakamakon zaɓe. Tsohon Firaministan ƙasar Pakistan ya ce zai sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa a karo na huɗu. Dakarun Isra'ila sun ƙaddamar da hari akan wani sansani na 'yan gudun hijira. 'Yan sanda a Kinshasa, babban birnin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, sun tarwatsa taro na magoya bayan 'yan siyasa, inda rahotanni ke tabbatar da cewa sun ma raunata mutane da dama, a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke dakon sakamakon zaɓen da aka yi a makon da ya gabata. Kusoshin jam'iyyun hamayya a zaɓen na Congo ne dai suka yi kiran da a fito a yi zanga-zanga bayan bijirewa zaɓen da ga dukkan alamu shugaba Felix Tshisekedi ke kan hanyar lashewa. Hukumar zaɓe a Kwangon, wato CENI, ta ce shugaba Tshisekedin ya samu kaso wato 79 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da aka samu matsaloli na rashin isar kayan aiki da ma harɗewa ta na'urori. Hankali dai ya raja a yanzu akan Jamhuriyar Demokaradiyyar Kwangon, ƙasar da ke fama da fitintinu ciki har da yaƙi da mayaƙan tawaye a halin da ake ciki. Tsohon Firaministan Pakistan Nawaz Sharif ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugabancin ƙasar a karo na huɗu. Jam'iyyar PMLN mai mulki ta shugaba Shehbaz Sharif na yanzu ita ce ta sanar da aniyar tsohon Firaminista Nawaz Sharif ɗin. A cikin watan Fabrairun baɗi ne dai za a yi zaɓe a Pakistan, zaɓen da gwamnatin ƙasar ke cewa zai samar da sauyin rayuwar 'yan ƙasa da ta jam'iyya. Nawaz Sharif mai shekaru 73, wanda a baya ya gaza cika wato cika shekaru 5 na mulki a lokutan da yake jagoranci a ƙasar, ya miƙa takardun neman takararsa a mazaɓarsa da ke a birnin Lahore. To sai dai fa wasu na kokwanton takarar tasa, ganin yadda kotun ƙoli a Pakistan ɗin a baya ta haramtawa Nawaz Sharif takara a baki ɗayan rayuwarsa ta siyasa. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Dakarun gwamnatin Isra'ila sun wato kaddamar da hare-hare a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke gabar yamma da kogin Jordan, inda ma'aikatar lafiya ta yankin Falasɗinu ke cewa akalla Falasɗinawa shida sun rasa rayukansu. Haka ma dakarun na Isra'ila sun faɗaɗa hare-harensu da suke kaiwa ta ƙasa a yanki mai cunkoson jama'a a zirin Gaza. Mazauna yankin da sansanin 'yan hijiran yake a cikinsa na cewa mayaƙan na Isra'ila na tsananta kai hare-hare. A baya-bayan nan dai yaƙin na da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hamas ya shafi dubban mutane da ke rayuwa a yankin Kan wato Yunis da kuma garin Rafa da ke a kudu, kamar yadda arewacin Gaza ke fama da ta'asa. Sama da Falasɗinawa 20,900 ne, galibinsu mata da ƙananan yara, suka mutu a yaƙin da Isra'ilar ke yi da mayaƙan ƙungiyar Hamas. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya yaba gagaruma Wato ya yaba da gagarumar rawar da marigayi Wolfgang Schäuble, mashahurin ɗan siyasar ƙasar, ya taka a lokuta daban-daban a yayin da yake raye. Shugaban gwamnatin na Jamus ya yaba hazaƙa da tsananin ƙaunar marigayi Schäuble ga ci gaban demokaradiyya da ta 'yan ƙasa. Fitaccen 'yan siyasar Jamus ɗin wanda ya bar duniya yana da shekaru 81, ya kwashe sama da shekaru 50 yana matsayin ɗan majalisar dokoki ta Bundestag. A kalaman shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, ƙasa ta rasa fasihin ɗan siyasa da ke tsayuwa kan muhawarar da ta shafi ci gaban al'umma. Marigayi Wolfgang Schäuble, baya ga zamansa da ɗaɗɗen ɗan siyasa a Jamus, daga cikin wasu mukaman ma da ya riƙe a lokacin da yake raye, hadda ministan cikin gida da kuma shugaban jam'iyyar CDU. Hakanan ma ya taka rawa a fannin haɗewar Jamus ta gabas da ta yamma da aka yi a shekara ta 1990. To jama'a, mun zo ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu zan miƙa ku ga Musa.
Wanda Muttaka Hiwa ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu na yau za ku ji cewa a ƙasar Ghana ɗalibai sama da miliyan 2 ne ke fama da ƙarancin kujerun zama a makarantu, da masana ke cewa wannan babbar barazana ce ga harkar ilimi a ƙasar ta Ghana. Za ku ji rahoto kan sabbin tsare-tsaren ba da haya a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya don magance matsalar tsaro. Akwai madauke da shirin abu namu har ma da darasin rayuwa da ra'ayin matasa, amma kafin sannan za mu fara daga jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar ta ce ta sanar da wani sabon mataki na sake duba yarjejeniyoyin da tsaffin shugabannin ƙasar suka kulla da wasu ƙasashe da ke da sojojinsu jibi a ƙasar ta Nijar domin sake bitar yarjejeniyar a wani mataki na sake inganta tsaron ƙasa. Wakilin na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da aiko mana.
Tun bayan hawan mulkin wannan sabuwar hukuma ta mulkin soja, bayan juyin mulkin da aka yi na ran 26 ga watan Yuli ne, sojojin da mayan ƙasa da ke mara musu baya suka jajirce wajen tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar ta hanyar kare muradunta ta kowane ɓangare. Ta sabili da haka ne gwamnatin ta jamhuriyar Nijar ta hanyar ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta sanar da dukkanin jakadun ƙasashe da ƙasashen su suke da rundunar sojoji jibge a ƙasar ta Nijar cewa fa za ta gudanar da nazari kan dukkanin yarjejeniyoyin da aka kulla domin a sabunta su. Farfesa Dukko Abdulrahman, malami ne a jami'ar André Salifou da ke birnin Damagaram, ya ce dole ne fa a yi waiwaye a don tafiya.
Lalle bayan shekara 11 ana yaƙi da wannan ta'addanci, ba a samu wani ci gaba ba, amma samu ƙaruwar ta'addanci inda an ga ƙungiyoyi na 'yan ta'adda sun ƙaru, tunda a da ban ma da mutane 'yan ta'adda 'yan Nijar. To yanzu akwai cikin Nijar gungu-gungu na wasu al'umma wanda kansu 'yan ta'adda ne, kuma kowa ya san da shi. Kenan lalle yau Nijar tana da wannan inci ta ce ba ta raida ba da wannan yarjejeniyar da an kai, kuma a zo a zamna ga wanda ke so, wanda bai so kuma shi ban ma haraka da shi.
Tun dai masu sharhi kan harkokin tsaro irin su Malam Kabiru Isa, mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ke ganin cewa hakan wata dama ce ta samun yarda da juna tsakanin waɗannan ƙasashe da suka rage a ƙasar ta Nijar bayan tafiyar sojojin Faransa.
Wannan shine tunani na wanda za a iya cimma guri, za su kai mu ga zama na yardaddeniya kuma ba tare da abu a dunkule ba cikin duhu. Kuma wannan shine tunani ga duk wata ƙasa mai son ta samu 'yancin kanta, mai son ta samu kwanciyar hankali da zaman lahiya, wanda shi tabbat shine tubalin ci gaban ƙasa kuma da arzikinta.
Su ma dai a fuskar 'yan siyasa irin su Sumaila Ahmadu, wanda ke bi sau da kafa abubuwan da ke wakana a ƙasar ta Nijar, yana kuma ba da ra'ayi akai-akai ta shafukan sada zumunta, na ganin cewa ba wai dukkanin sojojin ƙasashen waje ne ke zaune a ƙasar ta Nijar da niyyar cutawa ƙasar ba, inda yake cewa.
Na Jamus ai ga su can suna horar da sojin wurin horon a ƙasar Tawa ne, kuma suna da niyyar ma za su gina makaranta babba ta horon soji maimakon sai mun zuba kuɗaɗe sojojin mu sun huta wata ƙasa. Duka suna daga cikin ƙa'idodi da suka yi. In ka ɗauki sojojin Amerika da suke zama a yankin Agadas, akwai kuɗaɗe da suke bada na wurin wannan inda suke zamana, kamar haya ce suka ɗauka suke zamana a wannan wurin don su riƙa kare maradunsu na yankin kafan Afirka.
Sai dai a cewar Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a, malami a jami'ar birnin Tawa, lalle doka ta ba da izinin sake duba yarjejeniyoyi, amma kuma ba wannan mataki ne 'yan ƙasar ta Nijar ke jira daga sojojin da ke mulki ba.
Wannan sanarwa muna kyautata zaton ta ɗan saba ma manufar al'ummar ƙasa, saboda al'ummar ƙasa ba gyaran huska suke so a kawo ma yarjejeniya ba. Yadda aka kori Horanshi, a kori duka sojojin manya-manyan ƙasashe wa'anda ƙasashe ne wa'anda suke da alaƙa mai ƙarfi da ƙasar Faransa. Wannan ƙasashen suna iya zama hanya ga ƙasar Faransa na ta kawo mummunan manufa a cikin ƙasa.
Abin jira gani dai shine ta yaya waɗannan sabon yarjejeniyoyi za su kasance da sauran ƙasashen da ke da sojoji a ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To madalla. A Najeriya kuwa kalubalen tsaron ne ke ci gaba da zamewa gwamnatin ƙasar barazana sakamakon kai har-haren ta'addanci babu kakkautawa kan wasu daga cikin al'ummar ƙasar, kama daga jihohin Katsina da Zamfara da kuma harin baya-bayan nan a jihar Filato da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Ubale Musa daga Abuja ya haɗa mana rahoto kan girman wannan ƙalubale.
Kama daga Zamfara zuwa ga Filato ko bayan Katsina da masassa daban-daban cikin arewacin tarayyar Najeriya. Ana dai kallon ƙaruwar zubar jini da sata al'umma a cikin tsarin da ke ɗaura kai a halin yanzu. Kuma duk da ƙaruwar ta'azarar annobar da kamar wuya iya tunkara ta ɓarayin da mafi yawa na lokuta ke ƙara ta'asar tare da koma zuwa ga dazuka da tsaunukan da ke zama masarautunsu, ba kuma tare da tsoron har yan jami'an tsaron tarayyar Najeriya ba. Babu dai ko da ɗan fashi guda ɗaya da jami'an tsaron tarayyar Najeriya suka damƙe cikin harin na Filato. Ya ɗauki awowi sannan kuma share ƙauyuka da daman gaske, duk da kasancewar rundunar ko ta kwanan safe ta zama na lafiya a Platan. Haka ma karatun yake can a Zamfara da ma a Katsina, inda ɓarayin ke kisa da kwasar al'umma, amma kuma yake koma ga dazuka da tsaunuka ba tare da martani na jami'an tsaro a lokacin ta'asar ba. Abdulaziz Suleiman da na zaman kakakin ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar, ƙungiyar kuma da ke faɗin ba daidai cikin kisan na arewa.
Wannan hari da aka kai a jihar Plateau ba shi ne na farko ba, kusan shekaru wajen 10 kenan ana haka a arewacin Najeriya. A je a kashe mutane, a ƙona gari, kuma mutanen da suka yi kisan nan su tafiyansu a rasa inda suka shiga ko kuma a ƙi nemo su. Za mu iya tunawa fa janar mutum kamar Janar Mamman Shuwa, aka je har gidan shi aka kashe shi aka fita, har yau ba a kama ko mutum ɗaya ba. Amma idan a kudu ne irin wannan ya faru, sai kaga an tashi. Sai akwai wata mata wani ɗan sanda ya harbe ta, ko awa 3 ba aka kama ɗan sandan. Amma idan arewacin Najeriya ya faru, ko a kashe mutum 100 ko mutum 20 ko kuma komin girman mutum in aka kashe shi, ba za a yi komai ba.
Akwai dai zargin mai da zubar jini na arewa sana'a da ke da girman gaske a tsakanin 'yan bokon tarayyar Najeriya da ke kallon annobar da idanu na arzikin dare ɗaya. Kabiru Adamu na zaman shugaba na kamfanin Beacon Consult, kamfanin da ke bincike cikin harkar ta tsaro. Kuma ya ce annobar kisan da ke arewan dai yana da ruwa da tsaki da rushe tsarin tsaron da ke fuskantar ƙasar a halin yanzu.
Illa ko kuma rashin ingancin tattara bayanai da tantance shi da amfani da shi, wato intelligence. Abu na uku shine kasancewa akwai wurare wanda kusan za a ce gwamnati ba ta da iko a kai, dazuzzuka ne da tsaunuka da gasunan gasunan.
Daga dajin Rugu zuwa Falgore ko bayan ka muku da ma Alagarno da suka daidai kusan guda tara da suka haɗa sashen arewacin tarayyar Najeriya yanzu na ƙarƙashi na iko na ɓarayin dajin, ko bayan ɗaruruwa na tsaunukan da ke neman su gagar jami'an tsaron tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai dai kuma a faɗar Kaftin Abdullahi Bakoji da ke carci cikin batun rashin tsaron, matsalar da ke cikin ƙasar a halin yanzu na zama matsala ta siyasa maimakon jami'an tsaron da ke ta ƙoƙari cikin yanayin mara kyawu.
Lokacin da shi wannan Chief of Army Staff, wato sojojin ƙasa, wato shi General Lagbaja. General Lagbaja lokacin da yake Kaduna yana One Division, shi da kansa yake wani abun mamaki wanda ma mu ba mu taɓa ganin sa ba a aikin soja, ce Major General ya hau kan mashin ya shiga ƙungurmin daji neman 'yan ta'adda, kuma a yaƙin da shi a yi harbe-harbe, a yi nasara, wasu daga cikinsu ma a kashe wasu daga cikinsu, kuma ya dawo. Abin da za ka gane cewar kenan su sojoji suna da niyya.
Abin jira a gani dai na zaman dabarar kai yaƙin zuwa aljanna ta barayi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla, rahotannin na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan saƙo.
Kallabi.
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 Kallabi tsakanin rawuna shiri ne na bidiyo da tashar DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus da kuma Freedom Radio a Najeriya za su riƙa kawo muku akai-akai.
Shirin zai mayar da hankali kacokam kan rayuwar mata.
Inda za mu riƙa tattauna batu da ya shafi ilimi, aikin yi, lafiya, kai har ma da ƙalubalen rayuwa.
sana'a, nishaɗi, zamantakewa, Ku kasance da mu a shafukanmu na Facebook da kuma Instagram domin ganewa idanunku.
Kallabi, shiri domin ci gaban rayuwar mata.
To madalla. To nan kuwa ƙungiyar masu hada-hadar sayar da fulotai da gidaje da kuma ba da haya ta jihar Kano da ke tarayyar Najeriya ta bullo da sabbin tsare-tsaren ba da hayar don su rage kalubalen tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Kungiyar ta bullo da sabbin tsare-tsaren ne a daidai lokacin da wasu daga cikin mutanen jihohin da suke fama da rigingimu ke ƙaura zuwa jihar Kano. Wakilin na Kanan Abdulrahman Kabir na da ci gaban wannan rahoto.
A yanzu haka tsananin tsadar kayan gini da ƙarancin gidaje na haya ya ƙara da farashin gidajen haya, har ma yana neman ya gagari masu ƙaramin ƙarfi a Kano. Alhaji Musa Khalil ne shugaban ƙungiyar masu hada-hadar sayar da fulotai da gidaje da ba da haya ta Najeriya. Ya bayyana dalilin tashin farashin gidajen a halin yanzu.
Kano ta cika, kuma duk wanda suke shigo a Kano ɗin nan aksarin sun shigo ne ba don kuma saboda halin da tsinci kansa a cikin rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani guri aka gina shaguna nan da nan za ga an karɓe, duk wani guri aka gina gida an karɓe, kuma gidajen babu sakamakon kayan aiki sun yi tsada, ba a gina gidajen. Ina tabbatar maka yanzu Allah ne da kullum, amma daga safe zuwa dare a jihar Kano kullum ne mutane suna kwararowa kuma suna neman muhalli, ba muhallin. Wannan shi jawo gidaje suka tashi suka yi goron zabo suka yi tsada.
Wannan cika da batsewa da Kano ta yi da bil'adama ta ninka farashin hayar gidaje ta yadda mai ƙaramin ƙarfi sai dai ya sa ido kawai ya gani. Malam Haruna wani mai ba da hayar gidaje ne wanda har ila yau shi ma yana gidan hayar. Ya bayyana kalubalen haya akalla sama da shekaru 30 da suka wuce tun da ya aurensa na fari.
Gida ne ɗakuna biyar, nan ɓangaren guda uku a jere, nan ɓangaren guda biyu a jere, kuma ban ɗaki ɗaya, kicin ɗaya. A wannan ni shine babban ƙalubalen ce da na fuskanta a rayuwa.
Yaya zaman ya kasance kenan?
To da farko sadda muka fara shiga akwai kamar mutum uku, mu duk abokan juna ne, duk kuma yara ne a lokacin muka yi sabon aure. Kowa ba nauyi ba yara. To amma a hankali rayuwa da aka dan soma tara iyali, wancan yana da yara biyu, wancan yana da yara uku. To daga nan kuma dan rashin jituwa ya soma shigowa akan yara.
Ƙananan gidaje na haɗaka an daina yayinsa a halin yanzu, ganin yadda al'umma na buƙatar walawa, kana kuma babu gidaje a ƙasa. Alhaji Musa Khalil ya yi bayanin ƙarin farashin gidaje a halin yanzu a Kano.
Gidan da da muke ba da shi naira 200,000 kamar ƙaramin gida, yau ya koma naira 300,000, 400,000 haka muke ba da shi. Gidan da muke ba da shi da 500,000, yanzu muna ba da shi har naira miliyan 1. Gidan miliyan 1 ya dawo ana ba da shi miliyan 1.5 har miliyan 2. Gidan da muke ba da shi miliyan 2 ya kai ana ba da shi miliyan 3 har wani abu. Gidan da muke ba da shi irin miliyan 5 ya kai ana ba da shi miliyan 7, miliyan 8 har miliyan 10 da shauran gurare na sana'o'i.
Tuni wannan ƙungiya ta kafa makaranta da za ta riƙa horar da masu wannan sana'a da za ta jingina da wata babbar jami'a nan Najeriya domin cimma bukatun al'umma na tsaro da kuma walwalarsu.
Domin mutum ya bi abin da tsari, shi akan kansa ya samu tsaro, ya samu zaman lafiya, kuma al'ummar da take gurin ita ma ya zama cewa ta samu tsaro, ta san mutumin da aka ba gida an san da shi daga yayin da ya fito ga daga inda yake. Wannan shine matsalolin da muke samu a halin yanzu.
Ai kuwa lokacin kira lokacin amsawa. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
To madalla. A ƙasar Ghana kuwa ɗalibai sama da miliyan 2 ne ke fama da ƙarancin rashin kujerun zama a makarantu da masana ke cewa wannan babbar barazana ce ga harkar ilimi a ƙasar ta Ghana, da ɗalibai fiye da miliyan 2.300 ke buƙatar kujerun zama a makarantu. Daga birnin Kumasi na ƙasar Ghana, wakilinmu Yusuf Abdulganiyu Ishola na da ci gaban wannan rahoto.
Rashin kayan karatu kamar kujeru a ajujuwa a makarantun firamare na ci gaba da yin kamari a Ghana, lamarin da ya janyo cibiyar harkan ilimi mai suna African Education Watch ya soma bakinsa a ciki, inda ya ce ɗalibai na neman kujeru sama da miliyan 1.5 a cikin gaggawa. Na yi fira da wani malamin makaranta da ke jihar arewacin Ghana, ya shaida mini cewa kusan rabin ajujuwan da ke makarantunsu babu kujera, ɗalibai yawancinsu na zaune ne akan abin sallah. Shi kuwa Malam Bashiru Muhammad malami ne mai karantarwa, ya shaida wa DW cewa kayan karatu kamar kujera na da muhimmanci ƙwarai wurin neman ilimi.
Kujera da tebur abu ne mai muhimmanci cikin karantarwa, amma ba inda za a zamna a nemi ilimin zai kawo wani yunkuri, ya kawo wani takura.
Kuma wanga abu yana kara bari neman ilimi na wuya. Kana ganin gwamnati ya mai da ƙarfin shi kan second cycle, musamman secondary school, as compared to the basic level. Kuma tushen na da ƙarfi, shi zai bari gini ya yi kyau. Yaron da ke zamne kasa, kayan shi zai yi dauda. Yana da littafi ma, saboda hannun shi ya taba kasa, littafin zai yi dauda.
Sai dai masana sun ce matsalar ya fi yin kamari a wuraren yankin karkara. Shi kuwa Malam Sulaimana Alhassan Faransi, mai yaki da jahilci, cewa ya yi duk kasan da bata mai da hankali akan harkan iliminta ba za ta yi da ta sani.
Gaskiya yana damun mu sosai. Yaro in ya zo makaranta ma ya zo ya samu abubuwa sun wadatu, shi da kanshi yana karatu cikin walwala da farin ciki. Amma ya zo ba kujeru, ba tebururuka, wani su wasu ma suna kwance ne suke rubutu, wasu kuma suna saye ne littafin suna hannu. Bai kamata a ce ana samun matsaloli a wurin ba, don daga wurin nan yaran ke tasowa suke ɗaukar ilimi kafin su kai matsayinsu na manyan mutane.
Ɗaliban wasu sun ce ba su sha'awan zuwa makaranta saboda zama da suke yi a ƙasa. Umar Ali ɗalibi ne, ya ce:
Hankalinka duka baka da concentration kan abin da ake gwadawa. Don kana zaune kasa, yan wayenka walan suna kan kujera suna koyi, kai kawai kana zaune kasa baka jin daɗi. Isa inda kaman assemblyman na ya samu ya provide ma makarantar kujera.
Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana.
To madalla, ƙarshen jerin rahoton namu kenan a daidai wannan lokaci. Nan gaba kaɗan za ku je mu da sauran shirye-shiryen da muka tanadar muku, ciki hadda abu namu da darasin rayuwa. A dakace mu.